Nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Ku ci gaba da bibiyarmu a shafinmu a manhajan YouTube, wato Media Suite TV, domin samun shirye-shiryenmu. Sannan kar ku manta, ku danna subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci.
Suna la'akari da
Tsarin faculties
wannan cewa
da muka yi a sabon tsarin nan da za a
Suna cewa yau kai tsaye ne.
Kar ku manta, Media Suite TV.
Ba zan iya cin abinci sai Gimbiya Laila.
Wai kai me ya same ka ne? Ai ta baka abinci sai ka ce ba za ka ci ba. A ce ka ci abinci ka ce ba za ka ci ba, ka ce wani sai da Gimbiya Laila. Ka saka ta a cikin ranka. Na gaya maka tafi ƙarfinka, ka ci abinci. Yaya?
Akwai matsala.
Me ya faru?
Akwai matsala a garin nan.
Gaya min menene ya faru?
Wani abu ya faru a garin nan.
Menene?
Wanda bai taɓa faruwa ba.
Menene shi?
An yi wa Gimbiya Laila fyaɗe.
Fyaɗe?
Fyaɗe.
Wannan wace irin masifa ce take faro mu? Ina Ubangiji Kisirano? Yana ne ya ba su dama har suka aiwatar da abin da suka aiwatar?
Wataƙila lokacin da suka aiwatar da nufinsu ya zo daidai da lokacin baccinsa ne.
Ubangiji yana bacci?
Yakan yi bacci sau ɗaya a mako.
To ai wannan in dai kuma har yana bacci. Ubangiji Kisirano ba abin dogaro ba ne. Dan yana bacci, masifa wacce tafi irin wannan za ta zo ta dumfare mu wanda bai sani ba yana bacci.
Haka ba zai faru ba. Ki kwantar da hankalinki, ba na so kina ɗaga hankalinki. Ba zai faru ba. Ba zai faru ba.
Ina son yadda kake kwantar min da hankalina. Idan hankalina ya tashi sai yakan tuna min lokacin da muka haɗu a goda. Ya kina tsaye baki magana ba?
Ina ta sallama ba ku ce min komai ba, kuna ta sha'aninku.
A'a, gyare-gyaren kaya miki, kin san ɗakin na yayi kaca-kaca.
Yana da kyau haka. Na zo ne ko zan ɗan samu abin da zan sa a bakina. Tun jiya ban samu fita ba, gashi ba ni da lafiya, ga kuma 'yar banzan yunwan da nake ji. Shine na ce bari in zo in same ki.
To ai da kin faɗa da na shiga na je na duba ki. Amma kar ki damu. Zan bayar a kai miki abinci.
Yawa, sai an jima. Ni fa wannan matar kwata-kwata ni ban yadda da ita ba.
Ai da
Sai gumi ne ke kata gulma ce kawai, so take ta kai wace ce ainihin nan, dole sai ta gane.
Na gaya maka ba ta jiwar banza. Wannan shirye-shiryen da ta ga muna yi sai ta je ta tsegunta. Gaskiya ne.
Na ja ɗaura shiga filin daga birnin masoya. A yau zuciya da rai burin da suke so ga gimbiyar mata.
Za a kara a yau sai dai a kara a birnin masoya. A dandali ga mu duk mun hallara, za mu gaida gimbiyar mata.
Ina ja ɗan shiga filin gasa.
Gimbiya ta 'yan mata.
Na zo na ga gimbiya ta ba wasa.
Gimbiya ta 'yan mata.
So ya gama zuciya har yayi rassa.
Gimbiya ta 'yan mata.
Ki fito na gane ki sannu sarauniya, gimbiya ta 'yan mata.
Idan za a kara a yau sai dai a kara a birnin masoya. A dandali ga mu duk mun hallara, za mu gaida gimbiyar mata.
Saƙon da na zo da shi zo ki duba.
Gimbiya
Na san ba za ka yadda ba.
Da me?
Kar na faɗa ka yi min dariya.
Zan yi miki dariya mana. Amma ba yau ba, sai dai wata rana. Don haka faɗi zancenki.
Ka ce kana so na.
Ba zan iya cewa ina son ki ba. Dan baki cancanci a so ki ba. Amma kuma za a iya ƙaunar ki. Don haka ina ƙaunar ki.
Akwai daɗi kasancewa da masoyi.
Ƙwarai kuwa. Sannan kuma akwai ɗaci ranar rabuwa da masoyi.
Ai ba zancen rabuwa tsakanina da kai. Muna tare har abada.
Dole zan tafi na barki. Don yanzu haka ma zan tafi wajen ɗan uwana ne. Yana can yana jira na. Don haka na barki lafiya.
Don Allah kar ka tafi ka banni.
Burku! Me kike a nan wurin? Waye kawo ki nan wurin? Wai ni shikenan ne bani da sirrin kaina? Duk abin da nake yi sai kin sani?
Ki haƙuri ya shugabata, ki sani cewa wannan abu da ya faru a nan ba wani mahaluki da ya isa ya sani, ko da kuma Ubangiji Kisrani ne, bai isa ya sani ba, sai dai in ke kika ga dama ya sani.
Tashi ki bani wuri. Daga yanzu duk lokacin da na fuskanci bambanci akan wannan alƙawarin da kika ɗaukar mu, kin san abin da zan yi miki. Wuce!
Wannan abu ne da bai isa ya faru a wannan gidan ba.
Da akwai shi da yawa a garin nan. Kowa ya sani.
Yanzu har irin waɗannan al'amura suna faruwa ina sarkin garin nan ban sani ba.
Ai baka so ka sani ba ne. Da ka so ka sani ai da ka sani. Mu da muka so mu sani ai gashi mun sani da yake garin mu shine a gaban mu.
Kai idan ranka ya ɓaci, kana mantawa cewa a gabana kake. Kana faɗan maganganu marasa daɗin ji, kuma ban cancanci haka a gare ka ba domin ni sarkinka ne. Na buƙaci girmamawa kamar yadda kake girmama ubannina.
Ubangiji Kisranu ya yi fushi, ba ƙaramin fushi ba, ba ƙaramin fushi ya ɗauka da kowa a ƙasar nan ba. To a wannan karan abin da ya ɗauka ba ƙanƙanuwa ba ce. Don ya tashi zai aikata abin da ya ga dama, ba ruwan shi da girman rawanin kowa. Mace, namiji, yaro da babba, kowa sai ya ɗanɗana kuɗa shi wannan shekara. Saboda za a samu matsanancin rashin ruwa.
Ya kai wannan babban mutum.
Mai cikakken iko wanda ya fi kowa muhimmanci a wannan garin namu. Na daɗe ina ta bibiyar ka, amma ban samu iko ba. Na daɗe ina son in kama ziyara ta kanas tare da neman tubaraki wurin Ubangiji Kisranu.
Albarkan Ubangiji Kisranu yana tare da ke. Ya ke wannan yarinya cikakkiya mai cikakken zita.
Ku ba mu wuri. Akwai abin da yake damuna wanda nake son na sanar da kai domin na nemi shawararka.
Ai hoki don wani abu ya bata miki rai ba. Ki gaya min me yake damun ki. Ai maki maganin sa yanzu yanzun nan. A gama da shi. A nuna masa bai isa ba. A saboda ke kanki.
Wani hukunci aka tanadar min game da maganar aurena? Ya kamata in bari son wani ya shige ni? Ko kuma wani ya so ni? Amma ya kai ga maganar aure?
Ai ba a haiho ki don ke ki zaɓa wa kanki miji ba. Sai wanda Ubangiji Sarki Kisranu ya zaɓa miki. Shi ne yake da iko da ke, shi yake da iko da duk abin da zaki aikata, da abin da kowa zai aikata.
Akwai laifi idan 'yar sarki kamata ta so wani daga cikin 'ya'yan bayan mahaifinta, ta aikata zunubi?
Ubangiji Kisranu ya yi fushi. Hukuncin da aka tanada masa a kashi wanda ya nuna yana son da sarki, ko kuma ya fito ya gaya wa duniya kakaf ya janye wannan soyayya, ta kuma ta wulaƙanta shi a cikin mutane, ta dawa mashi yawu, a tozarta shi a cikin mutane, a kora shi ya bar ƙasar nan a kafa. San da cewar akwai abubuwa da dama da yawa da suke faruwa a ƙasar, amma saboda ke Ubangiji Kisranu yake rangwatawa, saboda ke yake yin duk abubuwan da ya kamata ya yi, yake da duk mutanen ƙasa suke samun ni'ima saboda ke. Sannan yanzu ke kuma ki zo mashi da wani sabon al'amari.
Hakika laifin da na aikata, ban aikata shi don son raina ba. Zan kuma bi duk wata doka da aka tanadar min don rantsin.
Wannan shi ne hukuncin da aka tanadar muku in za ku iya.
Nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Ku ci gaba da bibiyarmu a shafinmu a manhajan YouTube, wato Media Suite TV, domin samun shirye-shiryenmu. Sannan kar ku manta, ku danna subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci.
Tafiya da la'akari da
Kar ku manta, Media Suite TV.